Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Farko ga muhimman kanin labaran. Gwamnatin jihar Kano ta zaɓi Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin shugaban majalisar sarakunan jihar Kano. Gwamnatin tarayya ta ce ba za ta ƙyale duk wani mai yunƙurin tada hankulan jama'a da sunan zanga-zanga ba. Ƙasar Saudiya ta biya diyyar 'yan Najeriya su shida da suka mutu sakamakon faɗuwar ƙarafunan gine-gine tun a shekarar 2015. Kan labaran kenan, ziga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Aisam. A yau muna 9 ga watan Disamban 2019 miladiya. Sarkin Kano a gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zaɓi Sarkin Kano a matsayin shugaban majalisar sarakunan jihar Kano. Sarkin dai ya zaɓe shi, gwamnan dai ya zaɓe shi ne kamar yadda doka ta ba shi damar naɗa shi a matsayin naɗa sarkin majalisar sarakuna ta jihar Kano. Ganduje ya bayyana zaɓen sarkin ne cikin ƙunshin bayanai da babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan Abba Anwar ya fitar a jiya, inda aka raba wa manema labarai. Ganduje ya tabbatar da wa al'umma jihar Kano cewa ƙirƙirar sabbin masarautun zai taimaka wajen haɓaka tattalin arzikin jihar Kano da ma ci gaban al'ummar a faɗin jihar. Nan ma inuwar dattawan jihar Kano masu rajin haɗa kan al'ummar jihar Kano a jiya Lahadi sun yi kira ga gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya sauke dokar ƙirƙirar masarautu huɗu da ya ƙirƙira a jihar. Wannan na ƙunshe ne cikin ƙunshin bayanai da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya a jam'iyyar NRC Alhaji Bashir Tofa ya sanya wa hannu da wasu mutane 10 aka raba wa manema labarai a Kano. Bayanin na ɗauke da cewa ƙirƙirar sabbin masarautu tamkar ƙoƙari ne na tarwatsa tsohuwar jihar Kano na tsawon shekaru 1000. Masu rajin haɗin kan jihar Kano sun yi kira da ƙungiyoyi da ƙwararru a fannoni daban-daban da su yi Allah wadai da wannan yunƙuri don samar da zaman lafiya da ci gaban jihar Kano. A nan kuma wani mutum mai kishin tallafawa matasa, mata, marayu da gajiyayyu, Alhaji Ibrahim Linda, ya tallafa wa al'ummar kimanin mutane 100 don sanya musu farin ciki a zukatansu tare da rage musu raɗaɗin rayuwa. Da yake miƙa tallafin 10,000 ga mutanen, ya ja hankulansu da su yi amfani da abin da aka ba su ta hanyar da suka dace.
Sunana Ibrahim Sabi'u Zakari, ana min laƙabi da Ibrahim Linda. Abin da ya ja hankali na yawan jin shirye-shiryen Asma'u da take yi, shi sa hankali na ya tafi akan mu tara mutane ta hannunta, mu ba su wani yanki daga cikin zakar da Allah ya kaddara za mu fitar mu baya a wannan shekara. An daɗe ana yi, amma dai koyaushe abin yana yin gaba ne, shi sa har ya fito daga gida, ya fito daga maƙota da iyaye, maƙota, abokai, yan uwa, dangi, har ya taho waje kuma sosai, alhamdulillah. Su yi amfani da shi ta abin da suka zo suka samu Asma'u cewa suna son jari, suna son su biya registration, suna son kaza da kaza. Aka ba su ba waya ba, ba abin da ba zai amfanar da kai ba. Kai abin da daidai aka baka zai iya ma amfani. In za ka cinye a wata ɗaya, kai sana'a ka cinye a wata ɗaya, yayi alhamdulillah. In ya ɗore haka aka fi so, amma kar ka je ka sai abin da ba zai amfane ka ba.
Ya ƙara da cewa wannan ba shi ba ne karo na farko da yake tallafa al'umma, ya yi a baya, haka zalika zai ci gaba da yi a nan gaba matuƙar yana raye. Inda ya ce shi ne hanya ɗaya da zai tsarkake dukiyarsa ta hanyar fitar da haƙƙin Allah.
Shi dai arziki da Allah ya baka, ya ce idan ka shekara ka lissafa abin da ya baka, ka ba da hakkinsa kaso 1 bisa 40 ɗin abin da ya baka. Idan ka ɗauka ka bayar, Allah zai ruɓanya, ya ce zan ruɓanya ma, zan tsare ma dukiyarka, zan inganta ta, ba wuta ba asara. Saboda idan za ka ba da hakkin Allah, dukiyarka za ta koma, ba wai kyauta ka bayar ba. Kai ba kana ci riba, kana jin daɗi, shi ma wanda ka fitar hakkin Allah ka bashi, ai ya ji daɗi ko? To daɗin da ya ji shi Allah zai duba kuma ya tamdinka ma ya baka.
Ita ma a nata jawabin, wacce ta shirya taron ba da tallafin, Hajiya Asma'u Sadiq, ta ja hankulan waɗanda suka rabauta da wannan tallafin.
Sunana Hajiya Asma'u Sadiq. To alhamdulillah, kamar yadda aka sani dai, wato kullum burina da ƙudurina shine in ga yadda za a yi mata su samu su dogara da kansu, masu marayu muga suna da wani abin, yara 'yan makaranta muga suna zuwa makaranta.
Kuma ni tun ina da ƙuruciyata nakan taimakawa da kuɗi na da yani da abubuwan da dai ba za a iya cewa komai ba, dai da ni ba shine da ni ba, amma nakan ɗan yi ƙoƙari duk abin da na samu ɗan taimakawa masu buƙata. Kira na dai shine ya kamata duk wanda aka ba wa tallafi, saboda an ba da tallafi kala kala, akwai wanda aka ba 20,000, akwai wanda aka ba wa 10,000, akwai wanda aka ba 5,000. To ko ma nawa aka baka zaka iya. Lokacin da nake da 2,000, idan na gaya maka abubuwan da da 2,000 zaka yi mamaki, kuma har na kai iwar haka. Da kuɗi na na fara neman kuɗi kuma ba su kai ba, amma har yanzu na kai ma lokacin da zan iya taimakawa wani. Da haka duk ƙanƙantar kuɗi in dai ka sa shi a yadda ya kamata zaka taimaki kanka da kanka.
Mujallar Matashiya ta ji ta bakin wasu daga cikin waɗanda suka karɓi tallafin, ga irin bayanan da suka gabatar.
Alhaji Ibrahim ya mana kai, Allah Ubangiji isaka da alkhairi. Tun da nake a rayuwata a garin nan, kai ban taɓa ganin mai kuɗi irin wannan ba.
Gaskiya na ji daɗi sosai duba da irin yadda wannan tallafi ya gudana, kuma amfani da zan yi da wannan kuɗi gaskiya shine ni student ne, ɗalibi ne, zan yi registration na makaranta.
Je in daɗa jari, ina sai da awara, ina sai da su ƙara'i da kayan yara.
Eh, zan yi sana'a ne da su. Ni ina sana'ar caji ne.
Cajin waya kenan.
Yauwa, yanzu ma daga nan idan na tashi zan bi ta bata, zan sayi cazoji zan tafi da su.
Cikin waɗanda suka karɓi tallafin har da wasu daga cikin waɗanda mujallar Matashiya ta koyar da su sana'o'i daban-daban. To daga jihar Legas kuwa, gwamnatin jihar Legas ta ce ta rufe shagunan sai da magunguna guda 24 a faɗin jihar a ɓangarori daban-daban sakamakon yadda ake gudanar da cinikayyar magunguna ba bisa ƙa'ida ba. Kwamishinan Lafiya na jihar Lagos, Farfesa Akin Abayomi, shi ne ya bayyana hakan jiya a garin Lagos. A cewar kwamishinan, wajibi ne a ci gaba da binciken shagunan sai da magunguna don kawar da waɗanda ba su da ƙwarewa a harkar magungunan. Ya ƙara da cewa an rufe shagunan magunguna ne sakamakon suna gudanar da ayyukansu da magani ba tare da ba su izinin ƙa'ida ba tare da ba su izini ba. To masu kallon mu, kada ku shafa, kuna sauraron labarai ne daga nan ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya bayyana ra'ayinku akan lambar waya 08096399266. Kashin farko kuka saurara, kashi na biyu zai ɗaura bayan kun saurari wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta ce ba za ta ƙyale duk wani mai yunƙurin tayar da wa al'umma hankula ba a Najeriya. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu shi ne ya bayyana hakan a birnin Abuja, inda ya ce Najeriya ba za ta lamunci shirya duk wani yunƙuri da zai tarwatsa zaman lafiya a Najeriya da sunan juyin juya hali ba. A cewarsa, jami'an tsaro za su yi aikinsu yadda doka ta tanadar, ba sai sun karɓi umarni daga fadar shugaban ƙasa ba. Hukumar da ke lura da shige da fice ta Najeriya ta ce gwamnatin tarayya na shirin gabatar da shaidar izinin shiga ƙasa da zai taimaka wajen haɓaka tattalin arziki. Shugaban hukumar Muhammad Babandede ne ya bayyana hakan a yayin gudanar da liyafar karrama shi da aka yi wanda hukumarsa ta shirya a Abuja. Babandede ya ƙara da cewa ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola shi ne zai gabatar da wannan sabon shaidar a ƙarshen shekarar 2019. Ya ƙara da cewa wannan sabon shaidar zai mayar da Najeriya cikin tsarin ƙasashe da suka ci gaba, haka kuma zai taimaka wajen magance matsalar tsaro a faɗin Najeriya. To daga ƙetare kuwa, gwamnatin ƙasar Saudiyya ta biya diyyar mutane shida 'yan Najeriya da suka mutu sakamakon faɗowar ƙarafunan gini a masallacin Harami tun a shekarar 2015. Hukumar da ke shirya aikin hajji ta Najeriya ta tabbatar da hakan ta bakin mai magana da yawun hukumar Fatima Sanda Usara. Kamar yadda jakadan Najeriya ƙasar Saudiyya Muhammad Isa Dodo ya shaida hukumar a jiya. Mutane da dama ne suka rasa rayukansu a lokacin da ake aikin faɗaɗa masallacin, inda ƙarafunan ɗaukar kayan gine-gine ya faɗo a kan mutanen. 'Yan Najeriya da suka rasa rayukansu sakamakon haɗarin sun fito ne daga jihohin Gombe, Kaduna da Katsina. To da wannan labarin muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga muhimman kan labaran da kuka ji. Kun ji cewa gwamnatin jihar Kano ta zaɓi Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin shugaban majalisar sarakunan jihar Kano. Haka kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ce ba za ta ƙyale duk wani mai yunƙurin tada hankulan jama'a da sunan zanga-zanga ba. Kun ji kuma cewa daga ƙasar Saudiyya ta biya diyyar 'yan Najeriya da suka mutu sakamakon faɗowar ƙarafunan gine-gine tun a shekarar 2015. A madadin dukkanin wanda suka taimaka don ganin labarin ya zo gare ku, ƙarƙashin jagorancin Abubakar Murtala Ibrahim, ni Ahmad Aisam na karanto nake cewa kasance da mujallar Matashiya.